أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ya tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya hada fuskokinmu a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidun Najah, a wannan anguwa ta Gomari a nan cikin birnin Maiduguri. Muna jaddada ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mara iyaka. Darasin Riyadu Salihin wanda malaminmu yake gabatarwa a wannan guri, Sheikh Talha hafizahullahu wa ra'ahu, don kasancewa yana da ɗan matsalolin da ba zai samu ya halarci wannan majalisin ba, shine ya wakilce ni na zo mu yi muraja'a. To insha Allah ta'ala, a bisa ga umarnin malam, za mu tashi akan hadisin Amr ibn Auf al-Ansari, wanda ina ga muraja'a ta baya a kai. Insha Allah za mu daura kai don amfani ya game gaba. Allah ya nuna mana daidai ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kurakuranmu ya ba mu ikon gyara. Matattunmu Allah ya yafe musu, Allah ya rahamshe su. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya sare mana lafiyar mu. Idan ta mutuwan ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Idan mantuwa bai halinsa ba, Imamun Nawawi alaihi rahmatullah babi ne guda ya buɗe wannan littafin, ya ce fadlin zuhudi fi duniya. Yana kawo dalilai wajen zaburar da musulmai, kwadaitar da su su tashi suna neman lahira, ba duniya za su nema ba, su riƙe duniya da hannun hagu, su riƙe lahiransu da hannun dama. To cikin dalilansa sai ga ya koro hadisin Amr ibn Auf al-Ansari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yace anna Amr ibn Auf al-Ansari radiyallahu anhu. Hadisi ya tabbata daga Amr ibn Auf al-Ansari, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ba'atha Aba Ubaidah ibn al-Jarrah. Annabi ya aiki Abu Ubaidah ibn al-Jarrah ila al-Bahrain, zuwa ga garin Bahrain, ya'ti bi jizyatiha, don yana zuwa masa da jizyar garin. Fa kadima bi mali min al-Bahrain. Abu Ubaida ya zo da dukiya a garin Bahrain. Fa sami'at al-ansar bi qudumi Abi Ubaida. Mutanen Madina suka samu labarin. Fawafau salatal fajr ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, suka cika masallaci a sallar asuba tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Falamma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam in sarafa. A sanda nabi ya kammala sallah ya gama, ya juya musu. Fata'arradu lahu, sai suka fara bijirar da kansu zuwa ga ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Fatabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina ra'ahum. Sai annabi ya yi murmushi a sanda ya gansu, ya fahimci mai hikimarsu. Sun makara, sannan sai ya ce azunnukum, ina sammani ko kuma ina kyautata sammani, sami'tum, kun samu labarin anna Aba Ubaidata kadima bi shay'in min al-Bahrain. Abu Ubaida ya zo da wani abu na dukiya daga garin Bahrain. Faqalu ajal ya Rasulullah, suka ce tabbas ya ma'aikin Allah. Faqala, sai annabi ya ce to abu shiru, ku yi albishiri, ku yi farin ciki, wa amilu ma yasurrukum, ku karkata zuwa ga abu da zai faranta muku rai. Fa wallahi ni mal fakra aksha alaikum, ban jiya muku tsoron talauci, walakin ni aksha alaikum, abun da ni nake jiya muku tsoron sa, an tubusata duniya alaikum, ina tsoron kar duniya ta shimfida adon ta gare ku, kama busitat ala man kana qablakum, kamar yadda ta shimfida wa wanda suka gabace ku. Fatanafasuha, sai kuma ku yi rigegeniyar gina ta duniyar, kama tanafasuha, kamar yadda su suka yi.
Fatuhlikakum, sai ta hallaka ku, kama ahlakatuhum, kamar yadda ta hallaka su. Muttafaqun alaihim. Wannan hadisi, abinda za mu kalato akai, za mu dan kara hasken da za mu kara akai shine kalmar sa na cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'atha Aba Ubaidata ibn al-Jarrah radiyallahu anhu ila al-Bahrain. Annabi ya aika Abu Ubaida zuwa ga garin Bahrain. Abu Ubaida radiyallahu ta'ala anhu daga cikin sahabbai wanda annabi ya fi amintuwa da shi shine Abu Ubaida. Ka san kowane sahabi a gurin ma'aiki da nashi darajan da nashi martaba. To shi Abu Ubaida bin al-Jarrah amintacce ne na wannan al'umma. Annabi yana ji da Abu Ubaida bin al-Jarrah, har ma yake shela ma cikin mutane wani masai ta musamman. Ka san a tarihin musulunci wasu malamai suke faɗi, farko wanda ya fara ba da jizya a shari'a musulunci su ne Kiristocin garin Najiran. Kiristocin garin Najiran su ne farko wayanda suka fara ba wa musulunci jizya. To a lokacin da suka zauna mubahala da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mubahala shine ni in ce fari kai ka ce baki, ko kai ka ce fari ni in ce baki, in ta kawo dalilai baka gane ba, kai ta biyo nan nima ban gane ba, to ya halatta a zo a yi mubahala. Mubahala shine sai mu ranse kuma mu kai kara mu zuwa ga Allah, mu ce ya Allah, tsakanina da waɗannan wanda yake kan daidai ya Allah ka kama hannunsa, wanda baya kan daidai amma haka ma ya cire ya tsaya, ya Allah ka hallaka shi. Wannan shine mubahala. Wannan shine Suratu Ali Imran ya koyar da mu mubahala. Amma wawaye daga cikin su suka fara yarda da hakan. Saya muna zuwa, suka fita gefe suka ce bari ba ku labarin tarihin da ya gabata can, wayanda suka gabata an yi mubahala da irin haka irin da annabinsu a irin wannan tsarin, ba wanda ya koma gida, duk sun mutu. Mu ma idan yau muka yi mubahala, to fa gaskiya ba wanda zai koma gida ya samu iyalinsa. Yanzu to me za a yi? A zuwa ce da shi kawai ya bar mu mu zauna a kan addini mu, za mu biya masa jizya. Kaga farkon farkon samun jizya a musulunci kenan. Annabi ya amince akan to tunda sun ne sun san sun kangare ne, to su je su zauna su biya jizya din. To sai shine ya ce to zan tura muku amintacce wanda na amuntu da su na amuntu da shi a wannan al'umma. To annabi bai taɓa faɗin irin wannan magana ba sai a wannan lokacin. Bai taɓa faɗin irin wannan zance ba sai a wannan lokacin. Yace zan tura muku amintaccen wannan al'umma wanda na amuntu da shi. To da annabi ya faɗi wannan kalman, sahabban kowa yana daga wuya a ce gashi wane ne, don samun wannan matsayin a gurin ma'aiki. Kowa yana so a ce wane ka tafi. Kowa nake gaya maka kalmar, ka ɗauki kalmar kowa, kowa yana so a ce shi ne. Sai ya ce ina Aba Ubaida bin Jarrah, aminu hadhihi al-umma. Kaga matsayin da yake da shi a gurin ma'aiki, wannan shine na daban ne kawai, ba wanda ya sama irin wannan matsayin. Har ya kai ga Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yana fadansa, ga mutane sun taru a cikin fada, sahabbai dama shi kasan shi waya da suke mukarrabansa makaranta ne, daga manya har kanana. To wani lokaci sai ya ce da makarantar nan nasa, kowa ya buri, kowa ya faɗi burinsa muji. Haka yake da su, kowa ya faɗi burinsa muji, inda Allah zai bashi me zai yi me, kowa ya faɗa. Wani sahabi ya ce to ni burina shine inda Allah zai ban burina din, to ina so a ban dinari kawai, nairori, a ban dinari kawai in dinga sarrafawa ta hanyar musulunci, in ga na ci riba kawai kafin in mutu. Wani ma shi ma ya ce to ni inda zan samu lulu ne kawai, gold nake so a tattara mai ta bani in dinga cin sadaka kawai kafin in dinga yin sadaka kafin kwanta a kabari.
Kowa yana faɗin burinsa gaban Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Sai da aka gama fadan nan, kowa ya faɗi tas. Shi ya ce, to ni inda zan burata to ba wannan ba ne. In ji Sayyidina Umar, inda ni zan faɗi nawa to ba wai su dinari ba ne, ba wai su dirhami ba ne, ba wai su lu'lu da sauransu ba ne. Ni da zan burata, so nake inda Allah zai ban, ya ban mazaje irin Abu Ubaida bin Jarrah, cikakke gidan nan gaba ɗaya, in dinga aiki da su kawai, in tura su gwamnoni, kai Abu ka je gwamnan gari kaza, kai ka je gwamnan gari kaza, in dinga aiki da su wajen sarrafa musulunci da musulmai. Kaga matsayin Abu Ubaida gurin Annabi, kaga kuma gurin sahabbai, mutum ne mai yawan daraja, Abu Ubaida bin Jarrah. To kaga yanzu shi yasa har garin Bahrain, ba mana Jiran ba, har Bahrain shine mai karɓan jizya. Inda za ku duba lafazin ma cewa aka yi, Annabi ya aike shi zuwa ga Bahrain, sai ya ce ya ati bi jizyatiha, yana dinga kawowa, ba wai ya je ya kawo kai sau ɗaya ba ne, yana shine kawai yana dinga ya karɓo ya kawo, ya dinga ya karɓo ya kawo. Akwai ɗaya daga ciki wanda Annabi ya aike shi ya je karɓi jizya a wani gari ya dawo, ba Abu Ubaida ba. Da ya tafi garin aka tattara masa jizya, sai aka bashi wani bribe kuma. Kaga in kana so ka sarrafa aiki da mutum ta janibin dukiya, in ba aminta ya samu ba, Allah ya ce wala tu'tu sufaha'a. Mutumin da ya tafi garin aka bashi kuɗin jizya, aka kuma bashi nashi na kanshi na musamman. Da ya zo gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce da Annabi, to ga wanda kuka aike ni, ga wanda ni kuma aka bani a can din. Annabi ya ce da sahabbai, bai ce ba wane ɗaya daga cikin ku idan na aike shi zuwa gari kaza, kawai ya je ya karɓo jizya, kawai ya zo ya ce wai ga naku jizyan, ga wanda aka bani. In gaskiya ne ba bribe aka yi masa ba, me zai hana ya zauna a gidan mahaifinsa a kawo masa har gida? Kaga ashe daga cikin ma a lokacin akwai amintaccen da ya fi sauran. Irin Abu Ubaida bin Jarrah, bribe bai amsa masa. Sannan kalmar ta biyu, ba'asa Aba Ubaida bin Jarrah radiyallahu anhu ila al-Bahrain. Kaga Bahrain garin da na Majusawa, ba Kristoci ba ne, na Majusawa ne a garin. A wannan aka ɗauka dalili cewa ashe ya halatta a karɓi jizya a gurin wanda ba Krista ba, ba Yahude ba. Don 'yan Bahrain ba Kristoci ba ne, ba kuma Yahudawa ba ne, Majusawa ne. Amma haka ma suna ansa mai jizya daga gare su. Sannan kuma wannan lokacin waɗansu ruwayoyi sun nuna kan cewa wannan fa kafin a tura Abu Ubaida bin Jarrah, sai da Annabi ya yi sulhu da su tukunna fa aka tura Abu Ubaida bin Jarrah. Shi yasa ana cewa har ba da ma salahan nabiyyu sallallahu alaihi ahlal Bahraini. Wannan bayan Annabi ya yi sulhu da su ne ya tura Abu Ubaida bin Jarrah. Ya tura Abu Ubaida bin Jarrah sai da ya yi sulhu da su ne. Da ya yi sulhu da su, lokacin wanda yake shugaba a can Munzir ne. Al-Munzir bunu Sawi ne ko bunu Sawa ne, ɗaya daga cikin biyu ne. A lokacin shi ne yake da mulki a garin Bahrain. Amma an yi sulhu, Bahrain ya kuma ƙarƙashin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai ya daura musu, ya saukar da wancan gwamna. Dama ya tura Ala ibn Hadrami ne. Ala ibn Hadrami. To Ala ibn Hadrami idan ya je ya yi musu da'awa, da ya je ya yi da'awa, gwamnan ne farko wanda ya amshi wannan tauhidin, shi Al-Munzir bin Sawi ɗin. Sai kuma Annabi ya ba da command ɗin, to shi Munzir ya sauka, tunda samu musulunta ne, bai san hukuncin musulunci ba. Al'ala ibn Hadrami ya zama gwamnan garin. To Al'ala ibn Hadrami shine gwamnan garin Bahrain. Duk sanda Abu da yake zo ya karɓi jizya a can. Kaga ba iskali ayi, tunda wancan ma amintacce ne kuma malami ne mai imani ne akan mulki, wanda yake zuwa ma dan uwansa ne, kaga ba wani nuku-nuku a tsakanin. Al'ala ibn Hadrami mutum ne wanda Allah ya nuna a duniya wali ne. Duk wani littafin Minhajul Muslim na Abubakar Jabir Aljazairi, ka zo ƙarƙashin babin karamatu auliya illah, anan ya kawo labarin Al'ala ibn Hadrami.
Sanda yake da sojoji a bayansa, kafurai suna binsa, ga baya kafurai, gaba kogi, kamar Fir'auna da Annabi Musa, inna la mudrakun, kala kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Bayansa kafurai, gabansa kogi, mutane sun fara karaya. Kaga shine komanda kuma shi yake jan gaba. Kan kogi suke hawa fa, yana wani addu'a, yana cewa ya Alimu, ya Hakimu, ya Aliyu, ya Azimu. Yana faɗin wannan bai daina ba, wallahi dukkan sojojinsa suka hau kan ruwan suka wuce. Wannan su ne waliyan Allah da Annabi, ba nuku nuku, ba kariya a ciki. To wannan shine Alala ibn Hadrami. To ko wannan kuma shine gwamnan garin Bahrain. Wani malami yake cewa abu da saka aka kira wannan garin da Bahrain, teku ne guda biyu a garin. Ɗaya ma'uhu adubun, ruwa ne mai daɗi, ɗaya kuma milhun ujaj, mai gishiri gishiri ne. Ruwa mai daɗin yana ƙasa. Yanzu ba wani sanin ana nuna haka ake tafiya ruwan ba kan kogi, haka za a nuna ɗaya. Shi na Bahrain ba haka ba ne, ɗaya sama ɗaya ƙasa ne. Mara daɗin yana sama, mai gishirin kenan yana sama, mai daɗin yana ƙasa. Kuma fa ba sa cakuduwa fa. Duk sanda abun da zai wuce can, in ya wuce ka dinga shan mai daɗin ne. To dalilin haka aka kira garin da Bahrain. Wannan garin Bahrain da Annabi ya tura wannan bawan Allah Abu Ubaida ibn Jarrah ya je ya karbo jizya ya kawo, fa kadima bi malin min al-Bahrain, ya zo da dukiya, ba fa nairori zalla ba ne, ya zama kuɗi ne zalla, ya zama akwai kaya a ciki. Amma a cikin Fathul Bari na Ibn Rajab, na Ibn Hajar al-Asqalani alaihi rahmatullah, a cikin ya kawo kuɗi ne ma dinari bayan dinari har 100,000. Jama'a, baka ji mai kyau ba ne. A lokacin Annabi wallahi ya wuce misali, ya wuce misali, dinar 100. Ibn Hajar yake cewa dinar 100,000 ɗin nan kuma kowace shekara ke kawowa wannan jizyan, a shekara shekara za a je a karbo a kawo dinari 100,000, dinari 100,000. Ai shi ne ai a lokacin mulkin Sayyidina Umar Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, shi ne da mulki Annabi ya yi wafati, sai ya yi shela ma al'umma, ya ce duk wanda Annabi ya yi masa alkawari bai biya ba ya rasu, ya zo za mu biya masa. Kuma lokacin ba ana magana da kuɗin Bahrain din ne fa, da wannan dukiyan Bahrain ne. Sai kuma ya ce in akwai wanda yake bin Annabi bashi bai biya ba ya rasu, ya zo za mu biya masa. Jabir ibn Abdullah ya zo radiyallahu ta'ala, ya ce ya zo ya ce da Sayyidina Abubakar, tunda kai shela kana nema wanda Annabi ya masa alkawari, to gani nan. Annabi ya yi mun alkawari, ya ce mun, ya Jabir dan Abdullahi, law kad jaa ma Bahraini, lalle tabbas inda dukiyan Bahrain zai zo, laqad a'taituka hakaza wa hakaza wa hakaza. Inda kuɗin Bahrain zai zo ina raye, da na yi maka haka, na kuma yi maka haka, na kuma yi maka haka. Ibn Hajar ce han bibbiyu Annabi yayi, da na yi maka haka, na kuma yi maka haka, na kuma yi maka haka. Annabi ya mana alkawari tukuna bai cika ba, yayi wafati, kuɗin bai zo ba kenan ka Bahrain din har Annabi yayi wafati. To ga kuma yau kuɗin ya zo. Sai na Abubakar don ya san yadda Jabir ibn Abdullah yake da aminci, bai mace ba wa shaidanka yau shaka a rubuce ne a san da ake fada wa ya ji wa duk wani bai ba, ya ce kawai ya tura masa wani kaso, ya ce to ɗauka wannan. Tura masa wani kaso, ya ce ɗauka wannan. Jabir dan Abdullah ce da na ɗauka na lissafa dinari 500 ne a ciki. Sai ce hus mislai haka iri biyu, ba ka ce haka ba, kuma haka, kuma haka ba, so uku ka faɗa ba, to wanda na bakan ƙara irin sa biyu a ciki kuma ka ɗauka. 500, 500, 500, dinari 500, 500, 500, 500,000 a wancan lokacin.
Sai ka san cewa in har a lokacin can za ba mutum guda ɗaya ta dinari 500,000, to fa yana da yawa, yana da yawa. To wannan shine kuna yake fita Bahrain kadai kawai. Kaga Allah dama yayi wa annabi alkawari. Wal inna lanansuru rusulana wallazina amanu fi ish fil hayati dunya wa ma yaqum al ashhad. Yayi wa annabi alkawari zai gadar musu da kasan. Wa'ada Allahu allazina amanu wa amilus minkum la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan la yushrikuna bi shay'an. Abunda kafiran suke jifan annabi, suna cewa wani irin annabi na wali hadar rasuli ya kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nazira aw yulqa ilayhi kanzun aw takun lahu jannatun yakulu minha. Da aka faɗa, to ga dukiyan a banza ma ya zo gaban annabi. Dukiya naira bayan naira, dinari. Kamar yadda ma abun ya kara ɗaukaka, ya kara yaɗuwa, ya mafi misali. Wal akiba lil muttaqin, lalle Allah ya faɗi gaskiya. Annabi ya tura Abu Ubaida, Abu Ubaida ya zo da dukiya garin Bahrain. Fasamiyatil ansaru, kaga hadisin ya kebanta mutanen ansar, bai cewa fasamiyatil sahaba. In yake fasamiyatil sahaba, to hadda muhajirun a ciki. Amma cewa kai fasamiyatil ansar, ina muhajiran ba sa gurin nan? Muhajirai ba sa nan ne suna, amma ya kebanta da fasamiyatil ansar, mazauna wannan fa ba wai wani kushewa za a yi musu ba fa, a'a, wani daraja na musamman. Bari ka ji mai kyau. Fasamiyatil ansaru, Ansarawa suka ji labarin dukiya ya shiga. Bi kudumi Abi Ubaida, Abu Ubaida ya zo da kuɗi, sun ji wannan zancen. Fawafau, suka cika salatal fajri, sallan asuba suka cika ma'aman Rasulillah, tare da ma'aiki suka zo suka yi sallah. Maybe da kila da wani a can, a yau kowa gaci sun tara masallaci. Wai me ya kawo su ne haka? Kudi. To kuɗin wai me za su da shi ne? Yawwa, ba fa a zuciyarsu ne kuɗi ba ha, a abadan wallahi, su zuciyar sarkake ne, don zababu ne waɗannan. Duniya bai rinsa musu ido. Abin da yasa suke bukatan dukiya, wallahi don su yi rigegeniya ne wajen siyan lahira. Kuma sun sani annabi yadda ya neme su, to da ya neme su, bari su rage ma annabi aiki. Ba wai son kuɗi ba ne. Ka je ka ji labarin Ansara da suke da kuɗi, yalla boy, sun fi ƙarfin wala kuɗi ya kama su zuciya haka abadan. A ciki fa wanda zai ce maka dukiya ta gaba da mu 50-50 da kai, ka taba ji ko uba ya ga ɗansa ne a rayuwanka? Ko uba ka taba ji ya ga ɗansa ya ce mu 50-50 da kuɗi na? Akwai ba so mu kuma cewa ya ga ina da mata a gidana, ba mata ɗaya ba, ina da mata, bari in sa su leko ta window, ka zaba wanda kake so in saka ka aura. Na rantsi da wanda raina yake hannunsa, ko waye zan ce ma, duk kima mutum a duniya ba za ka ga masa haka ba. Duk kima mutum a duniya ba za ka ga masa haka ba. Kai bari maka je, ko baka son matanka ba za ka faɗa ba. Ko baka son matanka, ko baka son ta, ba za ka ci abokinka ba, da Allah bari in sake ta ka aure ta, ba za ka faɗa ba. Kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wajen raba abun da ya wajaba a kansa ya raba, wallahi baya wasa. Akwai sanda ya yi sallah, shi al'adansa idan ya yi sallah bai tashi a gurin tas kafin ya bar gurin. Amma ga wani lokaci da ya yi sallah tuni kawai ya tashi.
Har suna mamaki, ya haka annabi yau ya bar al'adansa, ya tashi a gaggauce haka har ya sallake mutane ya wuce. Suna mamaki. Sai da ya zo ya je ya gama buƙata, ya zo ya ce, kuna mamakin na ya fita da gaggawa ko? To ai abu da ya sana fita da gaggawa, akwai kuɗin sadaka ne a gidana, ina gudun kar ya kwana ne. Kai yanzu anan an baka, ka je ka zuba account kana cin interest. An ce ka je ka ba mutane hakkinsu, ga ma'aikata sun yi, ka ba su, ko biya su, an sa hannu fa, ka cire ka bayar fa, sai ka kara kwanaki a kai ka interest. Kuma wai ka je ka kwata lahira a kabari lafiya, a ce rabbi Allahu, ko a gidanku ba za ka faɗa ba wallahi. Annabi ya ce ku ba wa mai hakki hakkinsa kafin guminsa ya bushe. Utul ajira ajrahu qabla an yujuffa araku. Kana neman interest, sai ka kara kwana 2, sai ka kara kwana 3, sai ka kara wani abu kai tukunna ka ba mutane kuɗin su. Ga annabi ya ce kuɗin sadaka ban so ya kwana ne a gurin na na raba shi. Ko addu'a ya hana shi wannan kuɗin, bai zo ya yi zikiri ba. Wani ne a Adamawa lokacin Mubi, akwai wani a garin nan zai saya shinkafa a Mubi, to zai aika masa kuɗi a Mubi ya sai masa shinkafa ya sa mota a kawo 200,000 300,000 a lokacin can. Wai shi ta fason ne ba kawai ya sai aika ne ba, amma wai shi yana so ya ajiye kuɗin, yana ganin kuɗin kwana 2 3. Ina ƙoƙari a gurin na babana ka duba fa, wai kawai ya kala jin daɗi kawai, wallahi kawai kuɗi a bako fa, a bako zai aje har kwana 2 a gidansa. Wani irix ne ma, wai shi kawai haka ma shi ya yi masa. Ibn Hajar al-Asqalani alaihi rahmatullah ya ce annabi da ya tura wannan bawan Allah hijira yana da shekara 9 aka yi wannan abun. Hijira da shekara 9 aka yi, aka fara karɓan kuɗin Bahrain. Falamma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama insarafa fata'arradu lahu, sai suka fara bijirarwa annabi, ma'ana kowa yana so ya nuna kansa, gani na fa gani na. Wannan kwaɗayi ne, kwaɗayi ne na neman alheri. Kaga yanzu mun fada da ya ce zan tura muku amintacce, ko me yake yi? Ba ya so ya nuna kansa ce kai wane ne ba. Haka kuma san annabi ya ce da sahabansa, ya ce la'utiyanna rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu yaftahu Allah ala yadayhi. Me suka yi ne? Aka waye gari kowa yana fatan shi za ba da sammako suka yi gidan annabi, sammako suka yi, kowa yana so a ce kai ne ka tafi, kai ne ka tafi. Kaga shi yana daga al'adan sahabbai da suke nuna kansu ba wai don son abu ba ne, son ladan ne kawai yake sa su yi haka. Shine wannan munafasa din. Fatabassama Rasulullahi sallallahu alaihi, annabi yayi murmushi. Dama shi ba san da za a waye gari bai murmushi ba, zai wuya ƙwarai da gaske. Haka ja a wannan Ja'far ai ko Jabir ne Ibnu Samra, na manta abin babi amana sabin da ya faɗa, ya ce annabi mai yawa murmushi ne. Yanzu zaka yana zane zaka ga yana yawa murmushi. A cikin Shama'il Muhammadi ya kawo cewa karan ko ka har ko ka gan shi zaka ga kwarjinin sa. Amma sai na Ali ma yake fara, sai na Ali ne yake fara, ya ce amma in ka zo ka zauna da shi zaka san a dukkan halittun Allah ba mai taushin zuci kamar annabi. Akwai irin mutumin nan in ka ga shi ka ji kai wannan anya akwai sake fuska kuwa, amma in ka zauna shi saka san kai ashe wannan daban ne fa. To shi suna ga yawa murmushi ga kuma taushin hali. Sai ya yi murmushi hina ra'ahum, a san da ya gansu sai ya yi murmushi. Fakala na'am, summa kala, sana ya ce azunnukum sami'tum anna Aba Ubaidata kalima bi shay'in min al-Bahrain. Ina tabbatar muku, ba wai ina zato ba ma, zato anan tabbatarwa ne. Yadda suka cikan nan sun san akwai incoming a gurin, an yi incoming. Ina tabbatar kun ji labarin Abu Ubaida da daura wani abu ko?
Su kuma ba nuku-nuku bayan kariya ba ne. Suka ce ajal, ba ma na'am ba. Ajal. Lalle ƙwarai kuwa mun ji labarin Abu Hurairah ya zo da kuɗi. Abshiru wa amilu ma yasurrukum. Ku kwanta da hankalinku. Mutumin da la ilaha illallah kyauta a gurin annabi, da me ake misalta annabi wajen kyauta ne? Iskan da yake gudu. To buga misali a zuci kwakwalwanka, me kyautan iska? Buga misali, ya kyautan iska yake? To shi yasa cewa ya fi iskan ma kyauta ne. Wallahi ka zo ka karɓa zai baka, ka je ka canza fuska ka kara zuwa ya kara baka. Akwai sahabin da ya ka ya zo ya karɓa, ya kara zuwa ya karɓa, kuma annabi ya sani, ya zo ya bashi, ya zo ya bashi. Da ya zo naku ko na huna annabi ya ce masa, dan uwa, wallahi inda zaka zo so bila adadin na iya baka so bila adadin, bana sauran talauci ba saka. Ga wani ba kawai ya zo hadda cikumi annabi a sadaka ba fa, a baki sadaka ba sai da hadda cikumi wa fa. To alkurani kan baran bayar ba, Allah baran bayar ba, ka cikume ne baka sadaka. Cikume ne baka sadaka. Ko koya ba wannan, ni wannan sunan ya fi ƙarfi na. A abu da zo ne bayan bace zai wallahi ba zan iya ba wallahi. Alkurani sai gumu maza mai da kai. Allah kai mana jiri, ka zo ka cikume ne kuma ka ce in kuri ma ba na babanka ba ne ba ni nawa. Sahabai suka hau teshin a gaban sahabai zaka yi annabi haka? Wallahi ko a gaban mu zaka yi ne balle sahabbai, ba sai mu hawa maka da ka tuho ba. Suka fara hawa kashi, a gaskiya ba gaskiya fara ba, kuɗi baban ne. Ka duba rahama, gaskiya ce ko ba shi rabonsa. A'a, sai shi da kashe jikin shi ya mutu, shi ya ɗauka wani abu da ba za a gaya masa. Kuma kyautan da aka yi masa fa ba yawa mutum da yawa ba. Kai ya zai ce don girman Allah ka yafe mun, yafe mun kuskure na ka yafe mun. Suka ce na mun ji labari ta ku bar hankalinku, ku kwanta da hankalinku, kuna karkata gurin abu da zai faranta muku rai a kullum. Fa wallahi na rasa da Allah, mal fakru ba ko mal fakra maf'ul kenan, ba talauci ba ne, aksha alaikum nake je muku tsoro. Ba me ba talauci ba ne nake jiye muku tsoro, walakin ni, amma dai ni aksha ina jiye tsoro an tubusata duniya, duniya ta shimfida adonta, alaikum ga ku, ta shimfida adonta, ta bijirar da adonta ga ku, kama busitat ala man kana qablakum, kamar yadda ta shimfidawa wayan suka rigaye ku. To yanzu a nan layin rudi guda biyu ne, mahallaka guda biyu ne, ko wadata ko talauci. Ko kun gane haka na cikin kalman? Abu da zai hallaka mutum a wannan jumla guda biyu ne, ko talauci ko wadata. Amma a hadisin an tabbatar da cewa sahabbai talauci baya fitar da su a hanya. Sahabbai talauci baya fitar da su a hanya. Mal fakra aksha alaikum, ba na je muku tsoron talauci, don akwai daga cikinsu wanda don talauci ma kayansa idan ya ruku ana gani a bayan, ana ga al'auransa idan ya ruku. Akwai wanda kaya da tak yake maintaining da shi. Kasan sun saboda talauci. Mal fakra aksha alaikum, ba na je muku tsoron talauci, nan na san duk talauci za ku tafiya da shi, amma ina je muku tsoron kar duniya ta shimfiɗa, ma'ana kar wadata ta zo. Kaga hallakar wadata ya fi hallakar talauci. Haka ne. Yanzu babu ma abu da yake saurin hallaka mutum kamar wadata. Kuma fa shi fa ita fa wadata fa Ba da zaran ka wadatu ne ba za ka kafirta ko za ka bar hanya ba fa. A'a, bari mu je hadisin gawa tukunna. Sai mun shiga hadisin da za mu gama na wanda zai yake biye da wannan. Kasancewa ashe fa shi wadata mahallakata ba wai lokaci guda ba ne da ka samu kuɗin. A bari sai mun ji zaka ji. Sannan kuma sai annabi ce kar tuna ta shimfiɗa fatanafasuha kama tanafasuha. Kar ku zo kuna musabaka, nuna mu in nuna maka, kai ni ma in yi. Akwai wani riwaya ba wannan ba, tatanafasuha summa tatahasadu summa tatadabaru summa tatagada summa tatabagadu. Akwai wani riwaya. Ina jiya tsoron kar tuna ta shimfida adonta, ku zo kuna fara musabaka a cikin dukiyarku wajen gina duniya ba lahira ba. Can kuma hakan ya kai ku hasada. Don shi saka ce awwalu martabatil hasad, farkon step din hasada shine me? Munafasa. Shine farkon step na hasada, munafasa. Yau idan na yi wani abu misali na kuɗi, kai ka ce bari nema ai ina da shi, kai irin nawa ko sama da nawa, to kaga yanzu idonka a kaina ne. Next idan na ce bari in tashi sama da kai, in na yi sama da wanda kai kai, to za ka ga kamar wani abu da daban yanzu, don hasara zai fara shigo ciki, ko ba haka ba? Can daga hasara na ya ce summa tatadabaru, sai ku fara ballewa, kowa ya juya dan uwansa baya. Me ya kawo wannan? Munafasa. Munafasa a lamarin duniya. Can kuma annabi ya ce bayan kun yi mudabara, wannan ya juya wannan kiya, wannan ya juya wannan kiya, sai ya ce kuma summa tatabagadu, sannan sai ku fara kiyayya da gaba da dan uwanku don duniya. Ana musabaka ne wajen neman lahira. Wa fi zalika falyatana wasil mutanafisun. Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu ya ce bari na baku labari misali, da a ce mutum ne guda biyu, ɗayan dinari kawai yake da shi a cikin jaka yana riƙe da shi, ɗaya kuma ko kwandala bai da shi, sai a ja zauna akan hanya. Yace shi wannan mai dukiya mai dinari akan hanya sai ya riƙe jakansa yana zaune, ba wanda zai biyo ta nan face sai ya bashi dinari ɗaya kyauta sadaka. Duk wanda ya zai wuce ci ga sadaka dinari, ga sadaka dinari, ga sadaka dinari. Da wannan talakan da shi baya da komai, amma kuma sai kabbara gini gini, sai zikiri kawai, sai kabbara, sai zikiri, tasbih. Yace to na ransu da wanda raina yake hannunsa, mai tasbih da kabbara yafi wannan mai dukiya. Kaga ashe munafasan ma wanda za ka yi da arahan lamari, zikiri kamar ba sai ka siya ba, zikiri kawai kowa yana da shi, motsa harce kawai, ka motsa harce. Inda a ce mawadaci zai ciyar da 'yan Maiduguri nan kakaf, kai kawai kai kabbara, wallahi ka fi shi lada gurin Allah, ka fi shi lada gurin Allah. To ana ake munafasa, ba wai lamarin duniya ba ne. A inda lamarin duniya ake rigegeniya, ai da abin kai ma ka san abin ba da ba haka ba ne. Ya za ne kuma ga kafurai ma sun fi mu kuɗi, ga kaza ma kaza, kaga abin ba ashe ba haka ba ne. Ba da wannan ake musafa munafasa ba. Idan kuma annabi ya ce aka zo kan munafasa, to fatuhu likakum kama ahlakatuhum. To kenan me natijan munafasa? Alhalak. Alhalak. Bari in ka gina nema in gina, bari in ka siya nema in siya, bari in ka canza nema in canza. Wannan shine munafasa. To me ƙarshen wannan abun? Halak. Shine wani a nan. Fatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikahum fatuhlikakum kama halakatuhum. Kaga munafasa ƙarshen sa shine halak. Allah ya kiyaye. Zuciya da kuɗi ribiti ne. Zuciya da kuɗi. Annabi ce la yazalu kalbul kabiri shaban fisnatayn. Zuciyan ko da tsohon mutum ne, annabi ce zuciyansa yana matsayin yaro ƙarami na cikin abu biyu. Fi hubbi duniya wa tulil amal. Wajen son duniya da yawan buri, zuciyarsa to ƙaramin yaro ne a wannan gurin kam.
Wa nabi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu kala jalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala al-minbari wa jalasna hawlahu faqala inna mimma khafu alaykum min ba'di ma yuftahu alaykum min zahrati ad-dunya wa zinatiha. Muttafaqun alayhi. To wannan hadisin ya fi wani saman magana. Abu Sa'id al-Khudri ya ce jalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala al-minbari, annabi sai ya zauna akan mimbarinsa, shi yasa ka kauka marifa alal mimbari, ya zauna akan mimbarinsa. La ilaha, wannan jikin mai albarka, jiki wannan mai darajar nan ya zauna akan ina mimbarin zai yarda? Shi yasa suke kuka ai mimbarin. Eh, mimbarin ma yana kuka an annabi ya bar shi. Riwaya annabi na siya akan wani gungumin itace yayi bayani mimbarin kenan ko? Sai wata mata ta ga annabi yana saya kan gungume itace yana hutuba, sai ta ga ba ya kamata haka haka ai ba. Tana da yaro dan gidanta kenan, najjar ne yaron. Ta sa yaron ta yi mimbari mai matakala uku mai kyau, sai ta sara mimbari mai kyau ta ba annabi kyauta ya sai a kai yana hutuba. An samu karuwa ne? Karuwa ko? To aka karɓi mimbari aka ajiye a masallacin Annabi, aka bar gungume a gefe. Da aka zo sallah, annabi ya hau kan mimbari mai matakala uku, sabon mimbari da aka kawo, yana inna alhamdulillahi, wancan gungume itacen sai ya fara kuka. Anas ibn Malik ya ce kukan wallahi duk ƴan masallaci suna ji, kowa a wajen yana ji, gungume yana kuka, kowa yana ji. Yadda yaro ƙarami yake, irin mutum yana kuka irin da zai dinga abin murya a kasa kasa ɗin nan, haka gungume yake kuka. Wai me yasa annabi ya bashi? To yanzu mu shi fa annabi shi ya dandana maka dan ai, shi ya dandana maka dan. Annabi ya sai kwanaki da dama ma a kansa ya dandana ka dan. To mu ba mu ga annabin ba, ba mu ma san ya yake ba, amma bai dame mu ba. Mu da ma mu ba kuɗi ya aljumu ba, nan ne masalar. Amma ka gungume itace, ba fa mutum ba nake magana, itace wanda ba taklif a kansa, itace ya rabu da annabi. Sai da annabi ya sauka kan mimbarin, wallahi sai da ya sauka kan mimbarin. Anas yake cewa annabi ya zo ya samu itacen yadda kake lallashin ɗanka, haka annabi yake lallashin wannan itacen don ya yi shiru, har sai da ya yi shiru. Akwai riwaya Ibnu Hajar ya kawo, ya ce bai inganta ba. Annabi ya ce da itacen da yana kuka, yanzu za baka zabi biyu, in kana so zan ɗauke ka da hannuna in je in shuka ka a gona ta, kana dinga sa 'ya'ya har a tashi kiyama baraka bushe ba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, ko kuma ba haka ba, sai in bar ka a nan in tona rami in binne ka, ka zama kana daga cikin itacen aljanna. Wanne ka zaba? Ya ce ina so a binne ne in zama daga cikin itacen aljanna. Akwai wannan riwaya cikin Fathul Bari, Ibn Hajar ya kawo, kuma ya ce bai inganta ba. To kalmar anan na cewa jalasa Rasul sallallahu alaihi minbari, annabi ya zauna kan minbari, wa jalasna hawlahu, sai muka zauna a gefensa, muka zauna a gefen annabi sallallahu alaihi wasallam, muka zauna a gefensa. Sai kuma yake cewa fa kala, sai kuma annabi ya ce inna mimma alaikum, lalle daga cikin abun da nake jiye muku tsoro, daga ciki kenan ba ɗaya ba ne ba nake ji tsoro ko? Inna mimma, daga cikin abun da nake jiye muku tsoro. Eh, lalle kam akwai wani hadisi daban mu ba wannan ba, akhwafu ma khafu alaikum ash-shirkul asghar. A ci abun da yawa ne kenan. Inna mimma akhafu alaikum, daga cikin abun da nake jiye muku tsoro, min ba'di, bayana. Amma inda ina na cikin ku, kowane cuta da nashi magani a gurin mu. Eh, ƙwarai. Me babban cuta a lokacin da annabi yana, me babban cuta a duniya? Ba ma shirka kaɗai ba, babban cuta annabi ya ce a duk duniya ba na kashi girma, ba fitowar dajjal ba, shine babban cuta a duniya. To annabi ya ce inda zai fito ma ina nan da na gama da shi. Wa ana hajijuhu, haka annabi ya ce, ni kawai zan bashi hujjoji in karya shi. Kaga lamarin dajjal ba wai gumu ba ne, a hujja ne kawai, dalilai ne.
Kawo aya, kawo hadisi, salaf wane ne, kaza kaza. A haka zaka gamu da Dajjal. A wai ba wai ka iya dabara, kana ka iya gudu, ka iya kataho, ka iya jifa. Wannan ba wannan ba ne. A'a, annabi ce wa ana hajijuhu. Ni zan ba shi hujjoji kawai na cewa shi ba Allah ba ne. Ashe mutum ce shi Allah ne, kai ka ce kai ba Allah ba ne, me za yi? Fada me za yi? Yawwa. Amma yanzu ba na sosai naushi, in ji Sheikh Jafar, Allah ya rahamce shi. To in a baya ta nake solo shine ma yuftahu alaikum min zaharati dunya wa zinatiha, abunda za buɗe muku na adon duniya da kelekelenta kelekelenta. Mu yanzu kana muna ga kaman gara masa muka samu, ga handset, ga jirgin sama, ga AC, ga wane ne. Allah ya yi muku rahama, ba yawa annabawa ba, saboda haka ku ji daɗin ku. A kai jarrabawa ne Allah bai, kuma an ba ma dan haka hakan aka yi ba, da kaza dan ƙaramin kafiri ma yanzu ba sa ba. Wa rabbil ka'aba, wa rabbil ka'aba, inda za aje ku a irin rayuwar lokacin annabi, wallahi da tuni yanzu tuni mun tafi, yawanci za mu tafi, ba wanda zai musulunta. Kana wahala ka je daga nan ka je Kaduna da kafa ka samu hadisi ka zo, waye da tafi? Alƙur'ani za tafi, ba wanda zai fi a cikin nan gaba da daga nan Kaduna kai kwana ka zo ba. Yau irin wahalar suka sha, kai ka gode Allah kawai, ka gode Allah wallahi. Wani sahabi ne yana wucewa, ya zo ka majalisa, sai wani ya tabi ya gan shi, ya ce kai ya kowa ne kun more. Ya ce wallahi kun more, kun yi zama da annabi, wallahi kun more, kai mun yi bakin ciki ba mana wannan lokacin. Sai sahabin ya yi fushi da wannan maganan aka yi, sai ya fushi. Sai wani ya ce ni ban ga mun fushi a ciki ba. Mutum ya ce kun yi zama da annabi, ya ce kuma ya yi bakin ciki a lokacin bayana, kuma kai fushi, me yana fushi a ciki? Ya ce nawa a lokacin annabi suka haɗu da annabi, suka ga annabi, amma kuma suka zo mutu kafiri? Nawa? Dabara ne? Wayo ne? Me zai hana mutum ya rungumi abun da Allah ya aje shi a gurin, ya rungumi wannan abun, ya gode wa Allah ya zauna? Wa ya san maka kila a yi ka a lokacin ka zama dan ƙaramin kafiri? A cikin al'adabin mufrad Imam Bukhari ya kawo. Kaga min zahrati dunya wa zinatiha. To wannan shine faɗin Allah ga ma yake wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayati dunya, limaza linaftinahum fihi, don mu jarrabe su a ciki, wa rizqu rabbika khairun wa abqa. To kalmar la tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zaharatal hayati dunya ya dace da ma yufta alaikum min zaharati dunya wa zinatiha. Muhammad ibn Salih al-Usaimin alaihi rahmatullah da ya zo kan wannan aya sai ya ce kalmar la tamuddanna ainaika, ya ce ai ma'ana la tanzur ila ahli duniya, kar ka juya kana kallon 'yan duniya, kar ka juya kana kallon wannan ya wadatu, wannan ya samu ɗaukaka a duniya, kar kana ganin isu. Wa ma mut'u bihi minan na'imi, da abun da aka jiyar musu na ni'iman duniya, kar ka juya kana kallon su, kai banza da su. Minal marakib, an ba shi abun hawa, kai ka tafiya da kafa, so wane sai AC suke sha. Kar wannan ya rude ka, haka ya ce kar wannan ya rude ka. Wal malabis, changes na riga, sai gesuna yake sawa, shaddan ma 10,000 sama, ba magana 10,000, wannan na talakawa ne, 10,000 sama da Allah shi zalla yake sawa. Fulan ka gani 10,000 sama zalla yake sawa. Takalmi man ka gani 5,000 sama zalla yake sawa. Kullum aljihunsa kuɗi baya rabuwa. Kada wannan ya burge ka. Wal masakin, hadadden gida. Shekarun na faɗa, mutane yanzu sun fara zama dan ƙaramin mahaukaci mahaukaci haka. Wallahi mutum ko da zama ya samu kuɗi fa wai 2018 gida fa a saye da kafan shi lafiya kalau fa, ba wani guri ne ba ya crack crack, ba wani ba kuma fa, shi yanzu kuɗi ne kawai ya masa yawa, wai za a yi 2018 kawai ya rusa saman ya sa wani abu shi ya zama 2018, can kuma sai je to za a yi 2019, Can sai ce a za 2020. To don girman Allah, an baka kunne kawai dan ka dinga yin 2020 kawai, ba ka tambaya ba lahira, ka dinga yin 2020 kawai, ka kwanta haka kawai. Shi ne ala munafasa na duniya dan ai. Wannan shine munafasa na duniya. To kar gida ya rude ka. Wannan yayi wani gida comfortable 2020, wancan yanzu zai 2021, wancan ma yayi 2022, wancan ma yayi menene menene wancan. Kar wannan ya rude ka, kar wannan ya rude ka. Sai kuma Allah ya ce wa gairi zalika, lissafa wani madaban ba wannan ba. Fa kullu haza, waɗannan aka lissafa gaba ɗaya, daga abun hawa, daga tufafi, daga motoci, daga gidaje da sauransu, zahratud duniya, zahratud duniya, ado ne na duniya. Sai ya ce in baka gane yaren Qur'ani ba, wa zahara, ba haka a lafazin a nan ba, min zahratid duniya ba. Ka san me zahara a larabci? Me az-zahara? Eh, fure ba? Fure ba? To mu namu muna cewa Kanuri kambil. Ko kun gane? Ibnu Usaymin ya ce wannan fure ɗin nan, wa zahara akhiru ma'aliha, ƙarshen ƙarshen ta chot, ƙarshen gudun ta chot, azubul wal yabs wal zawal. Yanzu ka zo hankali tukunna. Menene kambil ɗin nan? Me fure din? Kaman me? Misali itacen gyada ba yana yi fure ba? Yawwa, itacen gyada. Ka zo hankali, ina maka misalin yadda duniya aka buga misalinsa a Qur'ani da zahratar duniya din. Wannan itacen gyada ɗin nan, fure zahra ɗinta ita ne wani abu ɗan jaja haka. Sai in kaga ta cire jadin nan fa, ta yaya fa. In kaga jadin nan sama ta cire maka ba, yanzu fa an gama komai fa kawai fa. An gama komai ne fa kawai fa. Ko ka gane? Sannan kuma a jikin itace shine last yake fita, kuma shine first yake fara mutuwa. Kwarai da gaske. Sai ya gama, shine last yake fita, kuma shi yake saurin mutuwa. Ya kanjame, ya dan murkushe murkushe wuri, dan security security haka. Can kana ga ya kwanta. Shine ma'ana azubul. Kuma da alyabs kaga ya bushe, wazawal kaga yana ta faɗuwa, yana ta faɗuwa. Shine ma'anar zahara. Misalin duniya kenan. A san da gyada ta cire wannan furinta, to a kasan za ka tona, ‘ya'yan ma an gama sa birjik. Ko ba haka ne ba? An gama aiki, yanzu kawai ka zo ka kwashi kayanka ka ɗauka. To Usaimin ya ce wahiya, ita wannan fure ɗin nan, ya ce a asra'u auraki shajara, a jikin itace gaba ɗaya abu da yake saurin mutuwa ita ce, ita ce zubulan wa zawalan. Walihaza kala, shi Allah ya ce zahara, wahiya zahratun hasana. Kuma an kaga jikin itacen gyada nan, me yake da kyau a jikin? Kyawun kallon furen ne. Baya ga tabbatar kiman komai, ga saurin mutuwa, ga saurin waye waye, amma kuma tafi kyau. Amma fa ba ita ce abincin ba. Ko ita ce abincin? Ba ita ce abincin ba. Ga tara zoliya, ga tara kyau, ga tara menene. Shine misalin duniya. Yace zahratun hasana, fure ce mai kyau, fi raunakiha, fi raunakiha ai husniha wa jamaliha wa rihiha. Kila an akwai kamshi ma, tafi kamshi a jikin itace, tafi kamshi a jikin itace. Walakinnaha, ma duk da haka malam ya ce sari'atu zubul, ko tana saurin tafiya. Wa hakaza ad-dunya, haka nan duniya ma, zahratun tazabbalu sari'an, tana saurin tafiya. Duniya ma da kanta, yadda ka san furen nan, to haka take duniyan ma. Ka gane? Wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na. Kalmar matta'a a larabci, matta'a ya sha bamban da amta'a. Matta'a shine A baka lokuta da dama, lokaci da yawa kana walawa a ciki, kana ni'imtuwa, ba wai kwana biyu ba ne, a lokuta zaka ɗauka kana cikin ni'ima, shine ma'anar matta'ana. Ka shiga dictionary kowanne ka duba, shine ma'anar matta'ana. Inda ma zaka tambayi Qur'ani haka zai gaya maka. Qur'ani cewa ya bal matta'ana ha'ula'i wa aba'ahum hatta tala alaihim al'umr. Kaga kalmar matta'ana kenan. Bal matta'ana ha'ula'i wa aba'ahum hatta tala alaihim al'umr afala yarawna anna na'ti al-arda nankusuha min atrafiha abahumul galibun. Kaga sannan kuma afara'aita ko kuma na'am afara'aita in matta'nahum sinin, inda za mu sake musu suna cikin nima shekaru, shine ma'ana matta'a. To kalmar la tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi, wanda ba aka ba shi kuɗi ba fa kawai fa. Shahan da nake muku kuɗi ba san da ka samu ne ba zai fara halaka mutum. A'a, sai ka dandare a ciki kaɗan. Ko mulki mu haka ne, da zaran ka samu mulki sai ka kana mai kyau, kana mai kyau. In ka dan ja lokaci ka dare da yau da gobe ne baka canza ba, to na'am. Don kan riya da kan mungala gullumiya a zallan mada. Don sun sani sai ka ja lokaci kafin a gane kimanka a cikin wannan step din. Yanzu mutum ya samu kuɗi, zaka gansu a fes lokacin farko kaga lamarin alheri kawai yake. Kuna dinga kulura haka ne wallahi. Lokacin farko, a karon farko, misali wani pension sa ne ya makale tukuna, ya zo ya fita grip, ya zo masa da yawa, ko an yi rasuwa ne baban ya tafi, yanzu ya wadata one time millionaire da sauransu. Da yanayin da mutum zai wadata lokaci guda, kaga abun kirki zai shine a masallaci sahun gaba, ya saya muku man fetur na generator, kila ya saya muku generator ma gaba da ya baku, ya sa muku sifika, ya yi muku fenti, ya saya muku carpet. Za a yi dai ba masala. Kaɗan saurara ka gani, a ɗan tafi kaɗan, bari a cikin wannan kuɗin, kar kuɗin ya sauka, ya dinga hawa kawai, ya dinga hawa, a kai shekara 2, 3, 4, 5, mata'ana bihi. Tukuna kaga ya kaman jiya ne har yanzu bai canza ba. In kaga bai canza ba, wallahi to mutumin Allah ne, mutumin Allah ne. Amma kai akwai aiki, akwai aiki. Maye ne, maye. Ita wannan matana da aka fada dogon lokaci a cikin ni'ima fa, ba wai sai sabo wai kai sai ka saba Allah ba ne. Ka bi Allah ma za ka samu. Allah, ka bi Allah, ka dinga imani ga Allah, za a baka tsawon lokaci, rayuwa za ka yi a cikin shekaru kana wadatacce kuma. Ina ruwan Allah? Falawla kana qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma man Yunus lamma amanu kashafna anhum azab al-khizi fil hayati dunya wa mattanahum ila hin. Kaga ya ce lamma amanu, sai kuma ce wa mattanahum ila hin. Kai imani zaka more duniya, shekaru zaka yi. Inda za a tara mutum mai shekara 30, 40, a tambaye shi tarihin wane tun da aka bi ya gashi cikin wadata ne, to a tambaye shi a ce ya me saninka a game da wane, shekara 30 ne fa ko shekara 40, sai dai ce kai wallahi mutumin kirki ne, ni kam na san shi da kyautai ne kawai. A shekararsa 40 fa shara yake baka akan, yake bayarwa akan ka, duk wannan shekarun shi ya san ka da kyautai ne kawai. To wannan mutum ya tafi da gaske mai kyautai ne. Hanar waqt kaga karatu dama shi kamar abu ne ke kana ta tafiya, kana ta gangarawa, gangara ne. In baka yi hankali ba sai ka tsinci kanka cikin ruwa. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.